Summiya, an ambace shi, indahum, nan gunsu waliyai, bil khatimi, da mai muƙami na khatamiyya. To Shehu Tijjani, duk waliyan da an kai gabaki ɗaya kafin zuwan Shehu Tijjani, babu wanda an ka tabbatar da cewa shi adda wanga muƙamin na khatimul Muhammadi in ba Shehu Tijjani ba. Saboda waliyai da yawa suna kamar yadda misali za mu sauƙin fahimta, kamar misali yanzu kaga Shehu Tijjani ya bushara da zuwan faila, kaga waliyai da yawa sun yi ta gurin ya zama na faila nan ta yi zuhuri ga hannunsu, duk ba su samu ba. To shi ma wanga muƙamin na khatimul Muhammadi, shi ma waliyai da yawa kafin zuwan Shehu Tijjani sun yi ta gurin ya kasance su a ɗauke da wannan sirri, su a ɗauke da wannan muƙamin na khatimul Muhammadiyya. To amma babu wanda ya sami wannan muƙamin. Wasu ma cikin su har sai da akwai wani waliyin da har sai da ma ya faɗi ya ce shi adda wannan muƙami, sannan sai da baya an kai mai hatifi an ce ba shi adda wannan muƙami ba, mai wannan muƙami na ta ƙarshen zamani. Ga zamanin Shehu Tijjani aka ce ma ƙarshen zamani. To kaga yanzu kuma gashi yanzu kaga ta taya taya, amma har yanzu dai ƙarshen bai da zuwa ba. To shi wannan muƙamin na khatimul Muhammadi, shi an ka waliyai sun ka tabbatar ma Shehu Tijjani cewa shi Shehu Tijjani shi adda muƙami na khatimul Muhammadi, saboda wanda adda wannan muƙami to shi a haƙiƙanin wanda ya gada sirrin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gabaki ɗai. To shi ko in ba wanda ya ɗauke ya shanye wannan sirrin na halarar nan ta Muhammadiyya ba gaba ɗaya, babu wanda ka iya ɗauka wannan muƙamin. To shi yasa ya zama shi a khatimul Muhammadiyya. Haka nan wal maktumi, kuma sun ambace shi da muƙamin maktum. Kaga in aka ce Shehu Tijjani shi adda muƙamin katamiyya, kaga qutubul maktum kenan. Shi a qutubul maktum, shi kuma wanda qutubul maktum wai kudubi ne wanda an ka ɓoye muƙami ne, wanda an ka ɓoye sirri ne, saboda bai bayyanuwa ga halku. To shi a ɗauke da wannan muƙami na qutubul maktum, kudubi mai ɓoyayyen muƙami. To shi kuma wancan muƙami na khatamiyya, kaga gabaki ɗai shi ya zamana shi ya rufe wannan sirrin na wilaya. Ba cewa an kai ba a sake samun wani wali ba baya ne, a'a, ba a dai sake samun wani wali wanda zai zuwa da irin wannan sirrin nashi. Shi yasa dai zuwa ɗariƙa tai, to babu wata, shikenan sai ta zama ita ta ƙarshe, babu wata ɗariƙa kuma wadda za ta sake zuhuri bayan tashi ɗariƙa. Duk sirrin da aka biɗa to yana nan cikin ɗariƙan tashi cike za a samun ta, za a samun shi. Yace an ambace shi, su waliyan nan sun ambace shi da waɗannan sunaye ne guda biyu, li khatmi wilayatin, saboda ruhe wilaya, saboda ruhe waliyantaka. Amma ita waliyantakan nan, ma'ana saboda ruhe wannan muƙamin da ya yi, ma'ana ya zo shine awwali wanda ya gaje dukkanin sirrin manzon Allah gaba ɗaya. To shi abba a sake samun wani waliyi wanda zai zuwa da shi, shi ya ruhe wannan muƙamin. Ko kuma mu ce a'a, saboda shi abba waliyi na ƙarshe wanda ya zo da ɗariƙa ta ƙarshe wadda ba a sake samun wata ɗariƙa bayan ta, wadda dukkanin sauran ɗariƙu gabaki ɗai to sun kasance ƙarƙashin wannan ɗariƙa suke, kuma duk madadinsu da sirrin su suna samu ne ƙarƙashin Shehu Tijjani.